Ita ce tabban laka wannan fusata da yana nuna shi da hannu, wallahi take faɗi matacce. Sai aka riƙa Shehu Ibrahim, ai da wasa ake. Yace ba na wasa cikin Rasulullah. Sai da ya huce tukuna, ya huce, sai aka ce masa, ya ce a'a, abin nan ayi zai ƙara wa matasa da waɗanda ba san tarihi ba su samu tarihin manzon Allah a tsanaki. Sanin tarihin manzon Allah yana sa san annabi a zuciya. Shi ake kira makanikan Qur'ani. Bai taɓa rabuwa da Qur'ani a baki ba, kullum a cikin Qur'ani yake. Duk abin da ka tambaye Shehu sai ya daga ya ce ƙaran lahu kaza. In ya gaya ma Allah ya ce wallahi ba zai canja ba. Wannan shi ya ba mu mamaki. Na je asibitin da ijiyarsa ta ƙarshe a London. Na je, kuma duk soyayya ce ta kai ni ta Shehu Ibrahim. Aka ce min ga inda yake sallah lokacin ina cikin makarkata. Sheikh Aliyu Sisa radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahu ya kama shi, ce masa kai sake min alola. Ya ma alola, ce to ƙara da damar Tijjaniya. Ice ai ba ka lafiya. Ce ina so dan zai mutu a tashi ni, ni muridin Shehu Ahmad Tijjani ne. Sai ce ka daidaita ni in sallah. Sai ce ai an ce ka rage. Ce a imaza. Sai ce a taya zan rage? Ban taɓa jin manzon Allah ya masa. Sai kuma ni sai dube shi tarba sa hannu, sai murmushi, sai ki ce masa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da zaka ce Ibrahim dan Abdullahi Batta. Malamai an haɗa ana ta ja in ja akan hukunci na fiqhu, akan hukuncin zakka ta gyaɗa, saboda ai hukula ce a fiqhu babu zakka a kanta. Da Shehu Ibrahim ɗaga sanda sai ce eh, babu zakka a kanta, amma mu sa mata hukuncin zakka saboda ana matse ta zama man kuli-kuli. In an matse tunkuzar ko man ɗaya ya bayi da zakka, wannan man a fidda shi a zakka. Daga wannan lokacin aka fara rubuta zakkan matsatsiyar gyaɗa daga bakin Maulana Shehu Ibrahim aka. Wannan kana maganar ɗariƙa ne ko kuma maganar musulunci gaba ɗaya ake?